Assalamu alaikum jama'a. A yau zan ci gaba da karanta muku wannan littafin mai suna Auren Sha'awa kashi na 25. Bismillahirrahmanirrahim. Akram ƙwalalo idanuwarsa yayi waje yana kallon yadda nonuwan baiwar Allah suke manne jikin hijabi saboda ruwan da ya jiƙe mata su. A hankali ya sunkuyar da kai. Ba zai so a ci zarafin 'yar baiwar Allah ba, duk da a yunwace ya shigo school ɗin looking for virgina desperately. "Ka je mana," ya ɗan daka masa tsawa. "Ahmad, ba zan iya ba, Zayyad ya je." Da sauri ya yi zullo ya nufi gabanta, ganin tana neman ɓace musu. Sosai jikinta ke kyarma, bokitin ruwan kanta na tangal-tangal saboda kaf ta ji abin da suke cewa. Bata yi aune ba sai dai ta ji ya sha gabanta tana tafe yana latsa mata breast. Ita kuwa sunkuyar da kai ta yi ta kasa magana tana cigaba da tafiyarta. Hannunta dafe da bokitin ɗin ruwa, shi kuma isasshen ya ƙi daina latsa su, har wani nishi yake yi, so kawai yake ta tanka ya mata rashin M. Sai da ta ga dai abu ba na sara ba ɗa ƙanin bayanta, a hankali ta ɗaga bakinta da maƙoshinta ya jima da riƙe sautin muryar kuka ta magantu. "Menene yayi ta latsawa, ka ji ɗan nan? Nonon da yara duk sun gama lilo a kai ma." Yi ta matsawa ragowar yaran. Jirgawa kaɗan yayi game da tsaki, kawai sai ya ja da baya ya tokari ɗuwawukanta da ƙafa. A take bokitin ruwan ya ambale ya kife a ƙasa. Mata kuwa ta kurma ihu, takaici 10 da 20 ba ruwa ba ƙima. Da gudu wani ɗan banga da ke kusa da wajen ya fito da karansa, ai kuwa su Zayyad suna ganin hakan suka bar wajen da gudu tun kafin Ahmad ya ƙaraso ya ja musu bala'i. Cikar buri daɗi as well. Yau aka watse taron bikin Dr. Ashraf da Nurse Ruƙayya. An kai amarya gidan angonta, wanda ya matuƙar ɓarar da kuɗaɗe wajen ƙawatar ginin, kasantuwar kullum yana imagining sake ƙasaitacciyar mace a cikin gidan da za ta haska gidan fiye da fitilu masu hasken da ke jejjere a kowane waje na gidan. Sai dai kash, motion bai samu shiga ba ya ƙare da auren Nurse Ruƙayya, duk saboda tsoron fatalwa Zina, ba wai don muradin ransa ba ce ita ɗin. Saboda haka wani taƙaitaccen part can gefe gidan mai kama da ba na baƙi, mai ƙunshe da three bedrooms da kitchen da toilet da store kaɗai ya buɗe, ya ce a zuba shirgin Ruƙayya a ciki, sauran ya maida ya kukkulle. Don haka. Tun sannan Ruky ta fara gane still akwai wani abu a ran Ashraf, ba wai don Allah ya aure ta ba, amma ita dai ta shanye komai. Almuhimmi ta auri cikar burinta. Don haka yau ma abokansa na fita shi ma ya wuce asalin main building ɗin gidan, ya yi zipping glasses ɗin ko'ina ya haura wani ƙayataccen falo a upstairs ɗin gidan, wanda ya amayar da miliyoyin nairori wajen shirya sa. Komai milk da bubble mai turuwa, duk kujerun ɗakin samfurin royals high rank, an jera su da throw pillows masu kawunan teddies masu tsananin burgewa. Wani wawuyar ajiyar zuciya ya saki, "Oh my, zo ga falonki da na jima ina tsara maki, ke kaɗai nake jira ki bayyana a rayuwata in shayar da ke zumar lubayya." Kamar sauna ya saki wani dariya, sannan ya faɗa cikin kujerar ya kamo ƙatuwar throw pillow ɗin ciki mai kama da jikin kitty mai ruwan royal pink da shi kaɗai ya kasance pink a kayan ɗakin, ya runguma tsamtsam a ƙirjinsa yana juyi a hankali, idanuwarsa kaf a lumshe, yana jin soyayyar wacce bai sani ba bai taɓa gani ba tana daɗa shigarsa. Bai yi manta sanda ya je Amsterdam yin wani course ya ga teddy bear ɗin a wani katafaren shopping mall cikin wani glass an rataye yana juyo, ko a can ɗin daban aka ajiye ta. Haka kawai ya ji ya siya ma matarsa da ya san za ta fi kama da 'yar tsanar roba mai murya kamar an kunna sarewa, ya san tabbas will make her world. Hakan ya sa shi siya, kuma tun daga nan ya fara tsara mata rayuwar da ya san za ta daɗe da ita. Sai dai by mistake Nurse Ruƙayya ta shigo masa rayuwa ta yi kane-kane, sai dai ya ajiye ta a matsayin mate ɗin princess ɗinsa. Shin akwai wannan princess ɗin kuwa? Ƙarar wayarsa ne ya katse masa tunaninsa. Wani wawuyar tsaki ya saki ganin Nas na yawo a jikin screen ɗin. Wannan an yi ballagazar amarya mai neman angonta a first night. A natse ya ajiye kitty bear ɗin a mazauninta, sannan ya yi kissing goshin bear ɗin, ya miƙe ya kanga 'yar a kunne. "Hello darling bride, ya kike?" Nurse Ruƙayya da ke zaune gefen lumtsatstsiyar bed ɗinta da aka ɗaura masu Arabian bedsheet masu wani irin soso-soson farare sol-sol kamar na ɗakin, wani murmushi jin daɗi ta saki. A hankali ta miƙe.
Ta taka zuwa gaban dressing mirror ɗinta, ta sauke net like mayafin kanta, tana ƙarewa halittar fuskar ta kallo. Sam ita ba ma'abociyar makeup ba ne, hakan ya sa ta kasa gajiyawa kallon adon da aka mata. Jinta take kamar rose a cikin tarin furanni. Washe baki ta yi, wanda ya ƙara fallasa asirin kyawunta game da fitowar gap teeth ɗinta. Angona, mijina, doctor na, kuma shugabana, kana ina? Kaɓa baki yayi a hankali kafin a sarari ya ɗan saki rai. Ina nan ina fama da headache, my love. So kafin ya ƙara magana ta kasashi da sauri. Head what? A first day ɗin namu? Gaskiya ciwo, ka tafi kafin in zo. Kana ina ne? Bari in kawo maka magani. Nah, nah, I took paracetamol. Now I need to sleep. Can say sai da safe. Ki kula min da kanki, okay? Wani bahagon ajiyar zuciya ne ya ƙwace mata. Bye, speedy recovery. Oh my lovely amarya, ki mafarki na. Wata 'yar siririyar ƙwalla ce ta silalo mata akan blushed face ɗinta da bata san ko na mecece ba. I will. Ta yi sauri ta datse wayar, ta cilla ta akan gado. Ta fara sauke mayafin kanta, ta soma linkwab ta zama takalmin ƙafarta MBN heel half cover ta sagala a shoe rack. Ita sai dai ƙunƙunai take yi tana lalubo kayan da za ta saka. 'Yar guntuwar mitsitsi fara sol-sol iya rabin cinya mai jikin laces ta ɗaura da net cap a kan gashin kanta da ya sha gyara yana fidda wani sinadarin ƙamshi. A hankali ta rage gudun AC ɗin ɗakin, ta kashe fitilun ɗakin gaba ɗaya, ta ɗauko wayarta ta lumshe cikin farin blanket ɗinta, ta kunna wayarta da hasken shi kaɗai ke fitowa a cikin ɗakin, ta kunna data ta shiga group ɗinsu na Ladies Forum WhatsApp group. Shi kuma wani irin miƙa yayi cikin farin ciki ya ciccire farar shaddar jikinsa kaftan designs ya rage, sai boxer a jikinsa. Cikin nishaɗi ya shige wani ɗan corridor da ke maƙale da bathroom ɗin. Ya shige yana fitar rai. Yes, ya ƙuntata wa 'yar baiwar Allah rai. Morning flash, if you enjoy the post, kafin ki sauka akan bed kiss your hubby and give him. Ni kuma anjima insha Allah akwai. Ba zan ce Allah ya isa ga masu fitar min da post ba, sai dai in ce Allah ya shirye ku. But note that ana min screenshot ana kawo min forwarding ɗin da kuke yi. Don kar ki tunanin bana groups, to ina da 'yan leƙen asiri a kaf shafukan sada zumunta. So sorry babes, take your time and be careful kafin ranar da zan tracing ɗinki in kama ki right handed with penalty. Jama'a, yau muka kawo ƙarshen wannan littafin mai suna Auren Sha'awa
Kashi na 25.